Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, ina yi ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na Matasan Dambe. Kamar dai da kuka sani, shiri ne wanda ya al'adanci a hira da 'yan dambe wayanda ke buga dambe, wayanda ke bada gudun, suka bada gudunmawa kuma suke ci gaba da bada gudunmawa a duniyar dambe. Ba sai na yi dogon lissafi ba, yau muna tare da wani babban bako wanda a tarifin sunan shi kamar ba sai na yi kowa ya san shi to, amma akan ka'ida dai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, yana da kyau ku ji daga bakin shi da kanshi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna tare da Bahagon Manca, na tare da Bahagon 'Yan Sanda. Yawwa.
Kafin mu je akan wasu abubuwa, bari mu fara da wanda shi ya fi muhimmanci a duniya dai ta dambe. Idan ana magana ta Bahagon Manca, daidai gwargwado kai ba Jamushe ne ko ba Kudu ne ko kuma ba Gurmaɗe, ka san waye Bahagon Manca. Bahagon Manca ya bata ma rai kuma ya saka farin ciki. Ba mutum ɗaya supporter wanda zai ce Bahagon Manca bai sa shi farin ciki ba. Abin da ke nufi shine Bahagon Manca idan ya bige naka ɗan Jamus ya ji daɗi, ranar da kuma aka bige Bahagon Manca da ba Kude ne ko ba Gurmaɗe ne, shi kuma zai ji daɗi. Kenan kowa Bahagon Manca ya sa nishaɗi. Kasanto wani babban al'amari da ke gabatowa a halin yanzu da shi Bahagon Manca, wanda ya kamata mu gabatar da shirin tun ba yau ba, amma dai akwai yaushe a Allah Subhanahu Wata'ala zaɓin shi shine zaɓi. Akwai abin da zai faru da Bahagon Manca 20 ga watan 12 na wannan shekarar da muke ciki, wanda shine mai babban muhimmanci. Wato za a yi ajo ne na Bahagon Manca a nan cikin babban birnin Sokoto. Kuma ba ajon kawai ba, har da wani abu ɗayan, amma first bari mu fara da ajo. Na san da kana da mutane da yawa a faɗin duniya waɗanda kake gayyata. Wani idan ya gani ya zo, wanda bai samu zuwa ba kuma na san insha Allahu kowa da ya san Bahagon Manca. Zan baka dama ka gayyaci duk wanda kake buƙata a wurin wannan ajon naka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina gaiwa kowa da kowa fatan alheri, al'umma wannan ƙasa da na ma duniya masu kallon mu gaba ɗaya. Ni dai ba wani abu ne ya taho ba da ya wuce in ce ajo kuma haɗe da resigning. To kuwa abin da aka daɗe ba a yi ba shine za a yi wannan karo.
Na'am, to ai mu fara magana ajon dai. Ka gayyaci duk, na san kana da mutane a ko'ina.
Ina Gaskiya ne, ina gayyatar 'yan damben mu, jamawan mu, musamman ahalin Autan Ɗan Bunza, su Aliyu mu ɗan Shago. Na san waɗanda suke kusa duk za su zo, irin su Bago Alin Tara da su suna nan birnin Kebbi ne, za su samu zuwa insha Allah. Sannan kuma 'yan Katsina na san su ma suna hanya za su zo insha Allah. Sannan masu gidajen mu kuma irin su mai gida Ali Tanko Obaron kenan ko? Ali Tanko Obaron, muna gayyatar su ko da ba su samu zuwa ba, na san dai za su ji saƙon nan. Su mai gida Sarki Ɗan Isa, kaga ga ranar Foris, Allah ya ji kanshi da gafara. To amma ina gayyatar abokinsa yana raye, shine wane ne na Foris, yana Kano, a Kano yake, gaskiya ne wannan.
Akwai su Baba Gambo na 'Yan Kuzo.
Su Baba Gambo na 'Yan Kuzo. Kuma wannan taro ya kamata a ce dama gabansa aka, tunda kaga na faɗa zan kuma ƙara faɗa, taro ne amma kuma haɗi da resigning.
Sosai, tabbas tabbas.
Saboda na yi abin da na yi.
Abinda Bahagon Manca ke bayani cewa ranar da aka mai ajo, ranar zai ajiye kayan damben shi, ma'ana ya dakatar da damben shi, kama a ce ritaya daga dambe. Na'am. Bahagon Manca, idan muka zo nan Sokoto ma, ai kana da masu gidaje da yawa waɗanda a saboda abin nan ina buƙatar ka ambaci wasu, wasu kuma ni kuma zan gayyata ni kenan kuma.
Irin su mai gida ban bar su a baya ba, Aliyu Nusa mai agogo, irin su mai gida Jamuje, irin su mai gida suna da yawa da ka san abin.
Sani Jaman.
Sani Jamus, irin su mai gida Murtala Mai Jaki, irin su mai gida Ali Shagari.
Murtala Mai Jaki. Shagari. Alhaji Usman Shagari. Haka zalika kuma har da chairman na Gurmada, Alhaji Aminu Fansi na Sokoto.
Gaskiya.
Rana kai har Alhaji Ila ɗan Sarki dai ke da Dokta Alhaji Zurmi duk dai kuna nan.
Kuma ni wannan taron gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma wannan taron wannan abu in dai na san mai gida ya gani, mai gida ciyaman ɗin Gurmaɗa na ƙasa, Cash and Carry.
Alhaji Ya Kash an Kari.
Shi ma ina gayyatar sa ko da bai samu zuwa ba, in addu'a ce ta samu don muna buƙata.
Insha Allah na san saƙon da ke wurin shi.
Gaskiya ne.
Ƙungiyar completely dai Bahago yana magana akan ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa, kuma yana gayyata ku.
Gabaki ɗaya.
Haka zalika ƙungiyar Jamus. Tunda aka ce Tanko, Alhaji Tanko aka sanyo a Sarki Dan Isa, completely kuma Kudawa ana gayyata ku ne dai kenan.
Gaskiya ne. Su mai gida Umar Daurawa a tare suke da Ali Tanko daraktan gina mutanen mu Abuja kenan.
Akwai Alhaji Ali Mai Zinari. Akwai Ahmadu Gari Mai Mota.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Duk wayannan manya-manya ne masu sport ba da sport.
Gaskiya ne. Su kuma ƙungiyoyin ina ba Gaskiya ne.
Akwai Alhaji Usama Saudiya. Wannan shi kanshi ba ƙaramin mutum ne ba idan ana magana ta Jamus. Kuma da dai ba da gudunmawa ga wannan a al'adar.
Gaskiya ne wannan.
Alhaji Ali Mai Zinari, gayyata ta musamman ce gare ka da kuma Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota. Idan na dawo Kano, Ɗan Liti.
Gaskiya ne. Rabon tuwon gayya ba.
Muna gayyata ka wurin wannan mai dubun tuwon gayya, muna gayyatar ka. Akwai Alhaji a Kebi Kano, Shamsu Gwammaja.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai Sa'idu Maiduguri da Alhaji Abubakar Maiduguri. Mutanen Nijar masoya Bahagon Manca, na san ba za ku iya kirguwa ba ma.
Gaskiya ne. Da mutane na Kanan dai Abbatuwa Ƙoƙi.
Yawwa, akwai Libya wanda can ma akwai makallata Alhaji Isa.
Libya ma.
To.
Duk muna musu fatan alkhairi.
Sarkin yaƙin Alhaji Hayya Kashi Ankari da kuma shi kan shi kuma wakilin Yunusa Mai Agogo.
Gaskiya ne.
Alhaji Nura Oruma, kai ma ka ji wannan, kai ma gayyata diddai taka ce saboda abin na gida ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A Sa'idu Maiduguri, Alhaji Abdulmalik Abuja kenan, Ardo Muhammadu shi ma dai Abuja, da dukkan dai wasu waɗanda na kama suna ban kama suna ba. Bahago da dai kan shi yana gayyata kowa da kowa.
Eh. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ga ƙungiyoyinmu na dambe kaf Najeriya, irin su mai gida National Coach Oga Aminu Oragoje, irin su mai rabon tuwon gayya Aman Ɗan Liti, irin su Idris Ɓamɓarewa, irin su Ali Zuma Ɗan Yabo, duk ina gaishe da su.
To Bahago yana gaida kowa da kowa.
Babu.
To a
Saboda wannan lokaci abin da ya sa na ba su wannan gaisuwan, wannan wasan yana iya zama shine na ƙarshe, ya ma zama insha Allah, tunda kaga daga yau ne dai sai gobe.
to To ina son duk wanda ke saurare ya fahimta cewa ranar Asabar ɗin nan Bahagon Manca zai aji dambe. Wannan ajo ba sai an yi bayani ba, muhimmin ajo ne saboda ga ajo ga kuma ritaya. Mutanen Sokoto, dole in buɗe murya gare ku. Aji dambe da Bahagon Manca zai yi cikin garin Sokoto ba ƙaramin alfahari ba ne ba a gare ku. Wannan ya nuna cewa lalle lalle Bahagon Manca da ya zo Sokoto ya ji daɗin zama Sokoto, duba da akwai wurare da yawa amma Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zaɓi nan.
Gaskiya ne.
To ina fatar kuma dama aikin ku ne kara. Ina fatar za a yi ma Bahagon Manca kara.
Gaskiya ne.
Idan ya aje dambe kuma zai je ya family issue ba ya yi aure.
Insha Allah. Zan je in samu. Masha Allah.
Don haka shi da yasa aka ce al'amarin babba ne.
Wallahi Allah.
A bayan gayyata Bahagon Manca, akwai abubuwan da ya kamata mu ɗan ambatu, wanda ni zan yi wasu tambayoyin waɗanda ma ƙila ba a yi su ba, ba a taɓa yin su ba. To a taƙaice a Bahagon Manca, a taƙaice muna son mu san ainihin sunanka, kai ɗan wace jiha ce, wane gari?
To ina jin ka. Masha Allah. Sunana Labaran Auwal. An haife ni Kaduna State, Igabi Local Government. Ni haifaffen gidan fawa ne.
Na'am.
Sannan ikon Allah kuma aka kai ni karatu Kano. Na zauna Kanawa suka riƙe ni kamar ɗansu a unguwar Ƙoƙi.
Ok, kai ɗan ainihin jihar Kaduna ne.
Eh, Igabi Local Government, gidan fawa.
Na'am.
Da ka je nan gidanmu ne. To amma suna taimun kallon ba Kano ba wani abu ne ya sa ba, saboda an kai ni Kano can na girma, na yi al'amura na, na riƙe su tsakani da Allah, na suka riƙe ni kamar ɗa.
To kana kuma da kun ji? Eh, Kanawa kun ji.
Wallahi Allah. Kanawa ga naku. Yaƙin dambe dai an gama daga wanga karo.
Na'am. To, Bahagon Manca, mun ji wannan. A dambe idan aka ce sana'a harkar dambe, komai a rayuwa yana da sanadi. Wani bata mai rai ake ya ce sai ya nuna namiji ne ya shiga dambe. Wani kuma a'a, ɗan gidan mahauta ne. Dama kamar yadda aka la'aranta mahauta suna dambe.
Wani kuma a sana'a ya ɗauke ta da sauransu. Bahagon Manca, tun farko ya kake tsinci kanka a matsayin ɗan dambe?
Magana ta gaskiya, da ni farauta ne, ban yi dambe ba, ban ma san 'yan dambe ba.
Farauta na farauta.
Wallahi farauta dai, farautan da nake ta ja kai na ai Kano, saboda gida ba sa so su kuma farauta, mu mahauta ne.
Na'am.
To su mahauta ba sa so su kaɗan suna farauta, ni kuma ga tun ina ƙarami sai a ganni da zugan karnuka na shiga gaba. To sai aka kai ni Kano. To da aka kai ni Kano, Allah da ikonsa wata rana muna cikin magana da ni da wani abokina, duk shi ba ma a ƙasar ne, yana Saudiya. Mai Shamsu sunan shi. Kawai ya ce, "Bahago, za mu je gidan dambe." Lokacin da daɗewa muka je kallon dambe, sau ɗaya na taɓa zuwa gidan dambe.
A nan Kano ɗin?
Eh, sau ɗaya na taɓa zuwa kallon dambe. Ba ma a Kano ba, ni a duniya sau na taɓa zuwa kallon dambe. Sai bayan wasu shekaru kawai na ce ai na san yadda ake gidan damben. Tun da dai na san na iya itace kuma dambe dai mutum ɗaya ne. Shi ya sa abin da ya ja hankali na ko ɗar ban yi ba na shiga gidan dambe. Kuma ina shiga, cikin hukuncin Allah na haɗu da Manca. Manca na gaya mishi ga abin da ya kawo ni. Suka ce za ka iya? Na ce a'a. To na taho. Maganar iya ai ta wuce.
Kafin in yi gaba, kowa san Bahagon Manca ya san cewa yaro ne na kamar za a ce Bahagon 'yan sanda, Bahagon shagon 'yan sanda. To mutane da yawa, wanda ni kenan ina cikin masu tambayar. Sai aka ji an ce ba Bahagon 'yan sanda ba, aka ji an ce Bahagon Manca. Waye Manca? Shi dan dambe ne ko kuma waye shi Manca wanda ka zama shi Bahagon shi?
To alhamdulillah, shi Manca ƙungiya ne a Kano. A wancan lokacin, eh.
Ta dambe.
Yana daga cikin masu rubuta kuɗin list ɗin haka, kuɗin abinci haka.
Na fahimta.
To da na shigo gidan dambe sai yake tambaya na me na zo yi, sai nake ce mishi ai dambe na taho yi. Za ka iya? Zan iya. Za ka iya? Zan iya. To ikon Allah, lokacin Alhaji Musa ne ma a can a Kano. Lokacin ba ma su Ashafa ba, kakansu kenan ko? Lokacin shi ne a Kano.
Eh, sosai. Sosai.
Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. A ranar ina shiga gidan dambe aka fasa na taka dambe da ni da wani bakude. Kawai ya cika min baki da jini.
Baka za ka yi tuna sunan shi?
Zan tuna sunan shi.
Ya sunan shi?
Dunan Yalo.
Duniya Yalo dan Suru kenan kowa.
Bakude ne. Yana nan shi baya yawo, amma da ka je Kano in dai sabo ne kai.
Sai ya kama ka, sai ya ma masauki.
Eh.
Ta, ina ji. Da aka yi dambe ya tashi, bige kai?
Bai bige ni ba, amma dai ya mun haɓo a ranar farko. Sai na tafi da shi washe gari na dawo. Ina zuwa na ce 'yan dambe ina wani wanda muka yi dambe, aka nuna mun shi. Ikon Allah, ina ɗaurewa lokacin ɗaure mun hannu aka yi. Wallahi garkuwan sawun kura ban mantawa, shi ya cika mun hannuna, yana cika mun hannuna na ɗauke gayan nan da ya fasa baki jiya. Washe gari na dawo, ya ƙara dawowa, na ƙara ɗauke shi. To fa shi kenan.
Da ka zo rana da ka ne zo neman fansa karama.
Eh.
Rana ta biyu kuma shi kuma ya sake zuwa kuma ka ƙara mai.
Na ƙara mishi.
Sai ka cika mai na biyu.
Shi kenan, har abada bai ƙara ƙara ba. Daga nan sai na hau tum ɗin su na Gawuna, lokacin bai dawo arewa mu ba.
To, mu je dai.
Lokacin an sa wani damben rago haka, su Alimbata Sanka lokacin su ne suke ɗan tashi a kudu a matasa.
Na'am na'am na'am.
Muka shiga damben, na ɗauko na Gawuna. Na Gawuna lokacin yana kudu ne mai kaɓo kaɓo, ikon Allah bai waɗa ba amma na cire shi.
Akwai cin duka.
Eh.
Akwai cin duka.
Sai da na duk cin dukan nan ku kawo sai da na cire shi. Sai da na cire shi, da na cire shi ake cewa wannan fa zai yi dambe. Shi kuma mantawa wani abu ne ya haɗa ni da shi ba. Da na shigo gidan dambe, magana ta gaskiya, shi ya fara sa a yi mun waƙa. Ka gani kuma ba zan manta wannan halaccin.
A ina ba za a kamanta. Yana nan kuma raye ne biyan?
Yana nan raye.
Allahu akbar, Na'am.
Manta. Shi ma ina gayyatan shi.
Manca, to a shi wannan wajibi ne a Manca. Ai Manca dole ya gaba ai.
To. Saboda Manta ban ba shi kunya ba, shi ma bai ban kunya ba, shi yasa har yanzu ina tare da Manta.
Allahu akbar.
Eh, ya ce za ka iya, zan iya, za ka iya, zan iya. Shi ba 'yan sanda ai a Kaduna ne muka haɗu da shi.
Kafin mu kai can, na'am, mun ji. Bayan na Gawuna, kafin ku haɗo ku da Bahagon 'yan sanda, akwai wasu 'yan dambe wanda misali ka bige ko kuma suka bige ka kafin lokacin, waɗanda yanzu idan ka faɗe su za a iya sanin su kai tsaye?
Gaskiya farkon tasowa na, na buge wani garkuwan Ebola, wani autan Bahagon Sani. 'Yan Kano suna ce mishi Mai Dilale. Yanzu kana da na ce Mai Dilale sun san waye.
Na'am na'am.
Irin su lokacin, a wancan lokacin su ne suke ta tashi, irin su Alimbata Isanka.
Na'am na'am.
Kaga Alimbata Isanka duk damben mu da shi sai na ba shi kashi, amma a wancan lokacin ban buge shi ba gaskiya.
Yana da cin duka ne ya da.
Ina ba shi wuya sosai yadda ya kamata.
Amma irin su Bahagon Dage duk na bubbuge su. Irin su Bahagon Ɗan Kana Ibrahim duk na bubbuge su.
To, Yawwa, eh, na Gawuna ka buge shi ma?
Irin su na Gawuna. Haba, na Gawuna tuni a tankan ya dawo.
Ok, bayan damben da kuka fara yi wanda ka fidda shi kenan, kun saki kuma sai ka buge shi.
Haba, ta haɗa sai na buge shi.
Kisa.
Na mai kisa ya kai biyu gaskiya.
Shi kuma fa?
Shi na Gawuna ya taɓa buge ni, na ai ba zai buge ni ba. A saka.
Kafin in fara jero waɗannan waɗanda duniya ta sani manyan 'yan dambe, zan so na sani ya aka ku haɗu da Bagon 'yan Sanda?
Bahagon 'Yan Sanda ta rana, ka san Kaduna garinmu ne.
Eh, sosai tabbas.
Amma mu muna local government ne, Igabi Local Government. Na zo gida haka sai na ce musu zan koma Kano. To da na fito Maraban Jos sai na ji ana dambe a Kaduna, sai na tsaya. Da na tsaya sai na tambaya, sai aka kai ni wajen 'yan damben mu, sai na ga 'yan damben mu na arewa. To shi Bahagon 'Yan Sanda ma abin da ya haɗa ni da shi. Ranan ban manta lokacin diya diya ana damben safe, lokacin da Kaduna ana zuwa damben safe cikin dare a tafi Abuja, ana tashi damben safe a taho a dawo Kaduna da a shiga damben yamma.
sosai ko dan litiya Ya karancan wani lokaci da gidan Alhaji sosai.
To Haka aka yi da na je Kaduna, Bahagon 'Yan Sanda ma bai garin. To ikon Allah, ina shiga gidan dambe Fiyali na zo zan shiga. Lokacin ni kaɗai na tafi. To akwai hotuna a cikin jakana haka, sai ya ce mun, "Kai fa?" Sai na ce mai ai ni wasa nake. Ya ce ai ban san ka ba. Sai na nuna mishi hoto. Ina nuna mishi hoto sai ya bani na wuce. Ina shiga sai ga Bahagon 'Yan Sanda. Shi kuma lokacin yana tashen shi.
Yana tashi.
Lokacin Gagashin nan.
Bahago.
Ya dawo daga Abuja. Lokacin an yi wani abu zan tuna 'yan kallo in ba su mantawa. Lokacin shagon Bahagon Sarƙa ya cika baki, ya riƙe mic yana cewa Bahagon 'Yan Sanda in ya isa ya taho shi zai ba shi dambe. Saboda yau an ce da Bahagon 'Yan Sanda ya zo ya leƙa shi, ya taho da wata doya fa.
Da.
Doya ya ɗan rarake.
Shagon Bahagon Sarƙa ko wani gaye mai yana da tsayi haka.
Wani fari Shi fa wani mai bulle haka.
Ok, ana dambe da shi ai. Mu je, yawwa, mu je, mu je.
Ya rarake doya ya haka ya leƙa, ya ce an ce inda ya leƙa Bahagon 'Yan Sanda da cikin doyan nan yau sai ya waɗi. Ana cikin wannan, ikon Allah, kamar a fim sai ga Bahagon 'Yan Sanda, dama damben safe ya tafi Abuja, yamma ta yi ashe yana hanya. Yana cikin maganar nan amma kan ya rufe baki sai ga Bahago ya shigo cikin gidan dambe.
Kamar daga sama.
Kamar daga sama. Lokacin ku ya sa ja wasu jajayen kaya. Don ko bidiyon kisan da muka gani za ka ga jan wando na jikin Bahago. Kawai Bahagon 'Yan Sanda yana shigowa ya tuɓe, ba ya jira kasa.
Bai jira.
Halin shi na ɗauka.
Kai, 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 ba ya jira.
Ai wanda nake so yaran mu ne yanzu su ɗauka kenan. Shi Bahagon 'Yan Sanda wannan abin ya sa shi ma na riƙe shi, jarumi ne. Baya jira. Ƙarya ne.
To, kenan fa kai tsaye kenan dai Rashin haƙurin nan da ke gare ka dai an taka da sauransu dai.
Baya jira. Gada ne.
Daga.
Ai gada ne. Ai ko muke mai tafasara ne gada ne.
Allahu
Ni na gada wajen Bahagon 'Yan Sanda, shi kuma Alasan ya gada waje na.
Na'am. Shi Alasan ya kuke da shi kuma kamar duk kuma ne dai matsayin yaran Bahagon Manca ne ko?
Alasan shi ba shagona ne ba, zai zama kamar dole ƙanina ne. Tunda zai zama kamar
mai gidan ku ɗaya.
To amma kafin shi ai akwai ni.
Na'am.
Kaga dan haka dole ni ina saman shi.
Eh, kana saman shi ba makarya sosai, tabbas ne haka.
To haka aka yi, shi Bahagon 'Yan Sanda ranar yana shigowa, Bahagon Sarƙa yana cika wannan bakin, su Bahagon Dage suka zo suna ta kama shi, ni ma na je na kara Bahagon Dage. Bahagon Dage ya ce ba zai yi da ni ba. Ni kuma raina ya ɓaci, Bahagon 'Yan Sanda ya ce in bari shi su yi da shi. To ba a yi da Bahagon Dagen ba, sai aka haɗa shi da shagon Bahagon Sarƙa, sai ya ɗauke shi ya buge shi.
Shi Bahagon 'Yan Sanda.
Bahagon 'Yan Sanda yana buge shi. Muna dawowa Maraban Jos cikin dare ya ce kai kuma kai ne wa? Na ce ni ne Bahagon Manca, daga Kano nake, amma ni asali na ɗan nan garin ne, ɗan Igabi Local Government ne. Sai ya ce to za ka zama shagona. Na ce wannan ba damuwa ne ba. Ai dama yana son haɗu da jarumi. To wannan abun da ya ɗarsa mun shi ya sa shi ma har yanzu za ka ji suna na guda biyu ne. Wani zai ce Bahagon Manca, wani zai ce Bahagon 'Yan Sanda, kuma da ka kira ni amsa nake ba ruwana.
Na'am. To da ina ga tambayan nan akwai mutum sun fi miliyan masu buƙatar sani yau.
To ga su nan na warware musu ita gaskiya.
Bahagon Manca, bari mu zo da mu je kai tsaye ga 'yan dambe, wato wanda ke abokanan dambenka, wanda akwai dambayanka da idan mutum ya gani abin zai bashi mamaki. Amma saboda mu je kan tsari, bari mu fara misali da ɓangaren Gurmada. Kana dambe da Dogo Mai Takwasara, kana dambe da Bahagon Mai Takwasara. Abin da ke so na fahimta cewa shine da dambe ya haɗu tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara, shi Mai Takwasara, sannan kisa nawa ke tsakaninka da su? Duk ni Bahagon Mai Takwasara abin ma ya fara bani mamaki. In ba ka faɗi ba yanzu ban tunanin wani zai iya mata ni in ba ka gaya mara ba. Mu fara da shi Bahagon Mai Takwasara, ya damben ku yake da shi?
Gaskiya Bahagon Mai Takwasara ai abin na bisa a layi ne.
Tun da ɗin da na bada labari kan haɗu da Mai Takwasaran, dama na buge bahagon nashi. Dan ban manta masa Sanin Kurna. Sanda Bahagon Mai Takwasara ya zo za mu yi damben farko a duniya da shi a Kano. Sai buɗan bakin masa sai ya ce min, "Bago an mazara." To ni kuma wannan maganar da a faɗa sai na ji zuciya na ta yi tsaye. Na ji ina ni kuma yanzu na yi niyyar yi, kuma ikon Allah ana yadda za a yi damben. Wallahi ana takawa ko duka bai rama ba.
Kai ka fara buge shi?
Wa billahi lazi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko duka bai rama ba.
Ina ji.
Lokacin ka ɗauki bidiyon, in aka kama bidiyon za ka ga bidiyon damben ina dukan shi yana dafa sai ya yi cikin gurmaɗinsu da gudu. Bai tsaya ba. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wata rana mun to damben ƙasa da ƙasa Abuja, Maraban Nyanya, tsohuwar area, tun ana wajen gidan Musubawu. To ina mun shigo cikin dare, gari na wayewa za mu yi dambe, damben safe kenan. Kawai sai na ga wulƙitawan wannan bahagon, sai na ga wancan ba shine wannan bahagon da ya taɓa zuwa Kano ba? Sai aka ce ai shine. Ta sai gaba na ya waɗi. Amma kuma ba waɗuwa gaba na ya ba, shiryawa na yi. Dan na san baya ji, zai nemi rama. To kuma nan ma cikin hukuncin Allah, kafin ma in yi damben da shi ko a ranar sai na bige shagon Amuwa Bakude, duka ɗaya na yi mishi shi ma.
Sannan ka zo ka ƙara mai.
Sai ɗan Liti dama shi ya tafi da mu. Lokacin mun sa wani yalwar riga da baƙi. Ya ce wannan ɗan damben na da na to da shi dan ɗaya baya mai. Sai Labaran ɗan Ƙwamba, ai a nan ne ya fara yin wannan waƙa. Ya ce taho maye barka ka da gaba. Wallahi ana haɗa ni da Bahagon Mai Takwasara shi ma. Kaga a baya na baku labari na bige shi a Kano ko?
Sosai.
To shi ma a wannan ranan muna taka bayan na bige shagon Amuwa, shi ma bige shi ne.
Kisa biyu.
Kisa biyu.
Yanzu dai a taƙaice da kai da Bahago Mai Takwasara kisa nawa nawa?
Gaskiya Bahagon Mai Takwasara na mai kisa ta kai 10, ta ma fi 10 wallahi. Amma shi ma ya bige ni, amma shi kisan da ya mun bata kai nawa ba gaskiya.
Kamar nawa za ka iya kwatanta da shi da shi?
Zai iya min, dan baya ji, ɗan akuyan yaro ne shi ma mai wahala ne, zai min kisa ta kai biyar ko shida. Tunda kaga shi ma ko a nan da na bige shi ran nan shi ma ya rama. To amma kuma yana ƙara mai ka ko a nan, ko a nan, ko a Sokoto. Ina sai dai 3-1, ai akwai kisa shekara 3 baya ta Sokoto a nan kuma cikin stadium.
Ok, to a Sokoto 3-1 ake suwali.
3-1 ake a Sokoto ma kawai. Kuma kaga na bige shi Kaduna, damben stadium. Na bige shi Kano. Na ƙara bige shi Kano. Na ƙara bige shi Kano. Kai ran da Buhari ma ci tazarce a Kano na bige shi.
To, wannan shi Dogo Mai Takwasara nawa nawa kuke da shi?
Shi Dogo Mai Takwasara kisa uku ne mishi. Kuma shi ma cikin hukuncin Allah duk sai na bige su suke rama.
Bahagon, Bahago. Shi Dogo ganin ka bige Bahago ne yasa ya ce bari ya rama ma yaron shi komi?
A'a, shi wani abu yi wa mai gida na Bahagon 'yan sanda wata rana gaba na a Kano.
Shi Dogo Mai Takwasara.
Eh, ana dambe haka sai.